الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضي ألم يجدك يتيما.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بايك والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ihya'us Sunna da ke nan unguwar Gwammaja a nan cikin garin Kano, a wannan yammaci na Litinin, yau 10 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama shekara 1446, wanda kuma ya zo daidai da 10 dai ga watan uku shekara ta 2025 a lissafin miladiyya, don ci gaba da karatun tafsirin Alkur'ani mai girma da muke yi a cikin wannan wata na Ramadan, wanda har yanzu dai muna cikin tafsirin Suratu Maryam alaihi salam, wanda a yau za mu tashi daga aya ta 75. Haka ne ko? Za mu tashi kan aya ta 75, faɗin Allah ta'ala: qul man kana fi dhalalati falyamdud lahu ar-rahmanu madda. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
قل من كان في الضلالة فليمدد له الرحمن مدا حتى إذا رأوا ما يوعدون إما العذاب وإما الساعة فسيعلمون من هو شر مكانا وأضعف جندا. ويزيد الله الذين اهتدوا هدى والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير مردا.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: qul man kana fi dhalalati falyamdud lahu ar-rahmanu madda. Qul, kace da su, man kana fi dhalalati, wanda ya zamana yana cikin bata, falyamdud lahu ar-rahmanu madda, to Allah mai rahama zai tsawaita ransa ya yalwata masa, hatta idza ra'aw ma yu'aduna, wato har sai sanda suka ga abin da ake yi musu alkawari, imma al'azaba wa imma sa'a, imma dai azaba a nan duniya ko kuma tashin alkiyama. Fasaya'lamuna man huwa sharrun makanan wa ad'afu junda. To fa a lokacin ne za su san wane ne yafi mummunan matsayi, su ne ko kuma muminai, wane ne wanda ya fi mummunan matsayi da kuma wanda ya fi wato raunin mataimaka. Shi ne fa sayalamuna man huwa sharrun makanan wa ad'afu junda. A lokacin ne za su san wane ne ya fi wato mummunan matsayi kuma wane ne ya fi raunin mataimaka. Allah ya ce wa yazidu Allahu alladhina ihtadaw huda, kuma Allah yana ƙara shiriya ga waɗanda suka bi hanyar shiriya. Waɗanda suka bi hanyar shiriya Allah yana ƙara musu shiriya. Wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika, wanzazzun ayyuka nagari kuma wato su suka fi lada a wurin Ubangijinka. Shine khairun inda rabbika thawaban, wato wanzazzun ayyuka nagari su ne suka fi lada a wurin Ubangijinka. Wa khairun maradda, kuma suka fi kyakkyawan ƙarshe. Waɗannan ayoyi guda biyu a cikinsu Allah subhanahu wa ta'ala yana umartar Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya bayyana wa kafirai masu alfahari da yawan abun duniya da ƙyale-ƙyalen duniya, ya bayyana musu cewa duk wani wanda ya zaɓi ɓata a kan shiriya, to Allah zai ƙara masa ɓata a kan ɓatansa na da, sannan Allah ya ƙara masa son wannan ɓatan don ya zamanto uquba ce a gare shi, har sai su masu irin wancan magana sun ga abin da ake yi musu alkawarinsa, ko dai azaba a nan duniya ta hanyar kisa da kamu, ko kuma tashin alkiyama ranar da za su ga sakamakon ayyukansu. To a nan ne za su wato tantance cewa su wane ne tsakaninsu su da muminai, su wane ne suka fi mummunan matsayi kuma suka fi raunin mataimaka. A nan za su gane suwa suka fi wannan. Sai kuma ya bayyana cewa muminai waɗanda suka zaɓi shiriya, to Allah ta'ala yana ƙara musu shiriya daga falalarsa da kuma rahamarsa, kuma ayyuka na ƙwarai masu wanzuwa ne da tabbata, ko kuma ayyuka na ƙwarai masu wanzuwa da tabbata sun fi amfani a wurin Allah subhanahu wa ta'ala ta wajen samun kyakkyawan sakamako da kuma kyakkyawar makoma.
Ana kiran ka a gida.
Saboda haka daga waɗannan ayoyi za mu fahimci al'amura kamar haka, ma'ana abin da za mu iya fa'idanta ƙarƙashin ayoyin. Daga cikin ayoyin za mu fa'idanci cewa wanda ya nutse a cikin ɓata ya rungumi kafirci, to Allah subhanahu wa ta'ala zai yi watsi da shi ya ci gaba da rayuwa cikin wannan jahilcin nasa da wannan kafircin nasa, don ya jima yana ɗaukar kansa ko kuma yana ruɗar kansa, daga ƙarshe kuma ya haɗu da mummunar azaba a ranar lahira. Ina da muna ganewa, ma'ana duk mutumin da ya nutse a cikin ɓata ya rungumi kafirci, to da wuya Allah ya shiryar da shi. Allah sai ya ƙyale shi, Allah ya yi watsi da shi, ya ci gaba da zama a cikin wannan rayuwar tasa cikin jahilci da kafirci, don ya jima yana ruɗar kansa, ko kuma don ya jima yana ruɗar kansa. Saboda haka daga ƙarshe kuma zai haɗu da mummunar azaba a ranar lahira. Allah ya kiyashe mu. Shi yasa yayin da mutum yake yin aiki na laifi, ya yi ƙoƙari ya riƙa tuba zuwa ga Allah. Ana so kullum mumini ya riƙa zama yana tuna Allah, yana tuba. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya ji kansa da rahama, yake cewa la budda li kulli abdin min tauba. Dole ne kowane bawa ya riƙa tuba kullum zuwa ga Allah. Kullum kana tuna laifuffukanka, kana tuna abin da kai na sabo, kana yin da na sani, kana yi wa Allah alƙawarin ba za ka sake komawa cikin wannan laifin ba. To in dai kana yin wannan, sai kaga Allah ya shirye ka, ka daina abin da kake. Amma idan mutum ya nitse a cikin bata, ya rungumi kafirci, in an gaya masa ma baya ji, to wannan sai Allah ta'ala ya ƙyale shi ya zarce a cikin wannan batan, da wuya Allah ya taimake shi, saboda ya jima a cikin wannan ruɗin, ya jima yana ruɗar kansa. Daga ƙarshe kuma zai haɗu da azabar Allah, mummunar azaba ranar tashin alƙiyama, wadda ba wanda zai iya kare shi daga wannan azabar. Saboda haka kullum idan ka zo za ka kwanta bacci, in ka kwanta ya kamata ka tuno mai kai a ranar na alkhairi. Dan idan alkhairi ne ya fi yawa, kai ƙoƙari ka gode wa Allah, gobe ka ƙara akan wannan alkhairin na da. Idan ka kwanta bacci, kafin kai bacci ka tuna ka ga cewa mai kai na aikin saɓo. Idan mummunan aiki ne ya fi yawa da saɓa wa Allah, sai ka yi nadama, ka tuba zuwa ga Allah, ka yi da na sani da alkawarin cewa ba za ka koma cikin wannan laifin ba. Dan ba ka da tabbacin wannan baccin ka kwanta za ka tashi ko ba za ka tashi ba. Shine amfanin ka riƙa tuba kullum. Kar ka miƙe kafa kawai ka riƙa ganin ai kai matashi ne, Ai kai baka fi shekara 30 ba ai. To duk wannan ba shi yake nuna alama ta mutuwa ba. Ta iya yiwa mutum unexpected, ba zato ba tsammani mutuwa ta zo masa. To ashe kaga ya kamata bawa kullum ya zama cikin shiri, ya zama a zaman, ya zama yana zaman ko ta kwana. Dan mutuwa ba gaya masa za ta lokacin da za ta ɗauke shi ba. Tare dai kuke ko ina ne, ko kana tafa ko a zaune, ba ta ko kunyar suwa ne, da tana da makangari ne, ai da Lamarudu bai mace ba. Ya ce dubi dai Fir'auna, wai shi ne ɗagawa ba kamar shi, har cikin ruwa ne ta bi shi, bai haye ba ta makare shi, bai kai ga abin da ya nufi ba. Haka mai infiraji yake faɗa game da mutuwa. Ya ce tare dai kuke ko ina ne, duk inda ke kana tare da mutuwa. Aina ma takunu, Allah ya ce yudrikumul mautu walau kuntum fi burujin mushayyada. Duk inda kuke mutuwa za ta iya riskar ku, ko da kuna cikin wata ganuwa mai ƙarfin tsiya da aka yi mata abin nan, mutuwa za ta iya zuwa ta ɗauke ku. Yanzu mutuwar marigayi General Sani Abacha lokacin da ya rasa, an daɗe ana mamakin wannan mutuwar. Kai in ba Allah ba waye zai irin wannan? Duk wani matakan tsaro da wani waye da duk abin da ake ganin, ana ganin ko kiyashi ne ya motsa watakila za a iya ganin abin da yake da abin nan. Amma har ciki da tsaron da komai da duk abin da aka shirya, wasu ma da aka gaya musu Abacha ya mutu mamaki suke, anya ku haka ne? Saboda ana ganin abin ya kai, ya aka yi aka yi haka. Saboda Allah ke da aina ma takunu yudrikumul maut. Duk inda kake da ganuwa da ko menene, in Allah ya so sai Allah ya kawar da duk wasu asbab na tsaro din, sai ya zama to in ma wani abu za a je a sama dai ka ci, in ma wani poison ne, in ma da wa za a haɗa baki dai, lokwanan da ya riga ya ƙare. Kuma haka dole mutum zai tafi, ko ya shirya ko bai shirya ba. Ashe kaga duk ɗan adam kamata ya zama cikin shiri a kowane lokaci, ka zama ever ready kowane lokaci. Kawai mutuwa tana iya, za ka iya hawa abin hawa ka je ka yi hatsari, ba ka da tabbas. Ka tafi yanzu nan zan je in dawo. Akwai abin wanda ba ma abin hawan zai hau ba, kawai mota za ta ƙwace. Yana zaune a bakin titi a gindin inuwa, mota za ta ƙwace ta zo ta, kaga shi ba ma ya cikin mota. Wani kuma gashi nan dai, wani ma mota ce irin katuwar motar nan ta yi ta kwance, yana tafiya bai san hawa bai san sauka ba, kawai ta da bishiya ta yi ta dawo masa ta wannan, sai gawarsa aka ɗauka. Kaga bai fita da shirin wannan mutuwar ba. Saboda haka dan adam kullum ya zama cikin shiri. Mutuwa ba wai magana ba ce sai ka tsufa ko sai ka yi rashin lafiya. Akwai wanda zai kwanta rashin lafiya ana ganin kawai ba lallai ya tashi ba, amma daga baya sai ya tashi, wanda ake ganin lafiya kalau a gidan kuma shi kuma sai ya mutu. Duk Allah ne yake yin wannan. Ba shi kaga dan adam ya zama cikin shiri, wannan ita ce dabara. Kullum ka zama cikin shiri. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa cikin wani hadisi cewa bai kamata a ce mutum ɗan adam musulmi ya riƙa haura kwana biyu ba bai jaddada wasiyarsa ba. Ma'ana wasiya da zaka bayar ta cewa in na mutu kaza kaza, to ya kamata duk bayan kwana biyu ka ɗauko ka jaddada wannan wasiyar, saboda ba tabbacin zaka haura wannan kwana biyun. Abdullahi dan Umar ne yake cewa idza asbahta fala tantazir al-masa wa idza amsayta fala tantazir as-sabah. Yake cewa idan ka wayi gari to ka riƙa jiran za ka kai yamma, ba tabbas. Idan kuma ka kai yamma to ka riƙa jiran wai za ka kai gobe da safe. Duk wani abu ne a wajen Allah. To dan adam idan yana tuna mutuwa din yana tuna cewa kuma koyaushe tana iya samun sa, zai riƙa rage buri, zai dan riƙa dan ko wani abu zai laifi zai tuna zan fa iya mutuwa yanzu, ta yi yanzu yanzu nan, in ma sata ne ta yi mutum ya yi wannan satar bai je ma ya ci abin da zai ci ba a hanya ya je ya mutu. Duk ana iya yin wannan. To kaga bawa musulmi ya kamata ya zama yana da hankali. Hankali kuma shine ka riƙa amfani da hankalin wajen bin Allah da tuna abin da zaka je ka tara a wajen Allah subhanahu wata'ala. Shine bambancin ka da dabba. In ba haka ba sai dabba ma tafi mutum hankali, dan dabba tana da wani ɓangare na hankali irin wanda Allah ya bata. Duk abin da in ta ci za ta mutu da wuya ka ta ci. Yanzu barewa a daji da za ga zaki yayo kanta guduwa za ta, saboda ta san me wani abu ne da yake za a cinye ta. To bai kamata kai kuma mai hankali abin da zai kai ka zuwa ga wuta, Allah ya tsare mu, bayan an gaya maka shi kuma ka je ka riƙa aikata shi. Ya kamata kullum ka zama cikin shiri, kana tuba zuwa ga Allah, kana yawaita ambatan Allah. Yawaita ambatan Allah yana taimakawa mutum wajen ya riƙa san Allah, kuma shaidan zai riƙa nesanta sa, ba zai riƙa saba wa Allah ba a kowane lokaci. To wannan yana cikin abin da ayoyin suka nuna mana. Sannan daga cikin abin da ayoyin suka nuna Imanin mumini yana ƙaruwa ne ta hanyar ɗa'a ga Allah subhanahu wa ta'ala, ga Allah da kuma biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato a aƙidar Ahlus sunna, imani yana ƙaruwa kuma yana raguwa. Ba wani abu ne sandararre da baya ƙaruwa, a'a, imani yana ƙaruwa. Shi yasa Allah ya ce liyazdadu imanan ma'a imani, dan su ƙara imani akan imanin su na da. A wata ayar Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitabil ladhi nazzala ala rasulihi wal kitabil ladhi unzila min qabl. Ashe imani yana ƙaruwa. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda suka yi imani suka ba da gaskiya, aminu, ku ƙara yin imani. A kira su da sun yi imani kuma Allah ya ce su ƙara yin imani. Ashe imani yazidu wa yanqus, imani yana ƙaruwa yana raguwa. Da me yake ƙaruwa? Yazidu bi ta'ati, yana ƙaruwa da yi wa Allah biyayya. Duk sanda kai wa Allah biyayya ka ba Allah, sai imaninka ya ƙaru. Inda zaka je ka ba wani sadaka, imaninka sai ya ƙaru. Ka zo ka yi sallah, sai imaninka ya ƙaru. Ka je ka kyautata wa miskinai ko marayu, imaninka sai ya ƙaru. Duk abin da kai na alkhairi yana ƙara ma imani. Sannan kuma imani yana raguwa da ayyukan sabo. Duk sanda ka saba wa Allah, imaninka ne yake raguwa. Shi yasa manzo Allah yake cewa a wani hadisi, la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Annabi ya ce mazinaci a lokacin da zai yi zina ba zai zina yana mumini ba. Sannan ɓarawo ma ba zai sata yana mumini ba. To shi kaga imanin da yake rabuwa da mutum ko kuma ya ragu ya zamanto batirin ya yi sanyi, to wannan zai sa mutum zai iya zuwa ya saba wa Allah a kowane lokaci. Amma idan kana aikata aikin alkhairi, to imaninka ne yake karuwa. Yadda ka san fitila mai lagwani, in kana ƙara mata mai da kananzir, wannan hasken zai riƙa karuwa. Yayin da man yayi baya, kananzir ɗin ya ƙare, to za ta riƙa mutuwa ne a ƙarshe har ya zama ta mutu ɗif. To haka imani ma yake. Kana ayyukan alkhairi, imaninka yana karuwa. Saboda haka mu riƙa aikata ayyuka na alkhairi don imanin ya riƙa karuwa, kuma wannan alkhairi ne mai yawa a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan ayoyin suna nuna mana cewa shiriya ta ƙunshi ilimi mai amfani da aiki nagari. Wato shiriya ta ƙunshi ilimi mai amfani da kuma aiki nagari. Dan ka yi ilimi ba ka yi aiki da shi ba, to wannan da wuya ya ƙara ma shiriya. Shiriya ta ƙunshi mai ilimi mai amfani da kuma aiki nagari. Dole ne ka yi ilimi, ka riƙa bin Allah bisa ga ilimi. Ilimin kuma ya zamanto mai amfani, wanda zai maka amfani ya taya ka wajen bin Allah, ya yi ma jagoranci wajen bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan kuma da aiki nagari, dole ne sai an yi aiki. Shi sa Allah ya ce wa qul i'malu fa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Allah ya ce ku yi aiki, da sannan Allah ta'ala zai ga ayyukanku da manzansa da kuma mu'minai. Saboda haka dole ne mutum sai ya yi aiki. Ba zai ce ya yi imani kawai ya miƙe kafa shi kenan ya yi imani ba tare da aiki ba. A'a, bayan mutum ya yi imani sai kuma ya ƙoƙari ya yi aiki na ƙwarai, ya yi aiki na gari. Shi yasa a cikin Alkur'ani duk sanda Allah ya magana imani sai ya haɗa da aiki na gari. Innal ladina amanu, sai Allah ya ce wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Innal ladina amanu wa amilus salihati wa aqamus salata wa atawuz zakata. Innal ladina amanu wa amilus salihati wa akhbatu ila rabbihim. Innal ladina amanu wa amilus salihati lahum jannatun tajri. Innal ladina amanu guda 10 ne masana Alkur'ani suka ce innal ladina amanu wa amilus salihati suna nan guda 10 a cikin Alkur'ani. Sun fara daga suratul Baqara, ina jin sun kare ko cikin lam yakunil ladina kafaru ne. To waɗannan guda 10 din za ga duk inda Allah ya magana imani sai kuma ya magana aiki na ƙwarai. To saboda haka bayan imani yan uwa dole ne sai an hada da aiki na ƙwarai, to sannan a samu tsira a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda duk ya kama hanyar neman ilimi ya rungumi ayyuka na ƙwarai, to Allah subhanahu wa ta'ala zai hore masa hanyar samun biyan buƙatarsa, ya yi masa kuma tukwici da wasu abubuwa waɗanda aikinsa da ƙwazonsa ba zai ba shi waɗannan abubuwan ba. Wato duk mutumin da ya yi ƙoƙari ya bi hanyar neman ilimi, Hanyar neman ilimi na addini, ya rungumi ayyuka na ƙwarai, waɗannan abubuwan guda biyu, to Allah ta'ala zai hore wa mutum hanyar samun biyan buƙatarsa. In dai za ka yi ilimi mai amfani kuma ka riƙa aiki na ƙwarai, to sai Allah ya baka yadda za ka yi. Duk rintsi sai ga Allah yana baka yadda za ka yi. Allah yana hore maka hanyar da za ka bi wajen samun biyan buƙatar ka, sai Allah ya taimake ka akan wannan. Kuma sai Allah ya maka wani tukuici da wasu wato waɗansu abubuwa waɗanda ƙwazonka da ayyukanka ba zai kai ka zuwa ga wannan ba, amma sai Allah ya agaza maka da wannan subhanahu wa ta'ala. Ashe kaga ilimi mai amfani, ilimi wanda yake na addini da kuma aiki na ƙwarai, abu ne da yake taimakon mutum hatta a nan duniya. Hatta a nan duniya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa cikin hadisi ingantacce wanda Imam Muslim ya ruwaito shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Manzo Allah ya ce duk wanda ya kama hanya ta neman ilimi, ilimi na addini, ka kama hanyar neman ilimi, sawa'un makaranta kake zuwa wajen malami ya koya maka, a'a wata hanya ka bi ta yadda za ka samu ilimi na addini, to Allah zai hore ma hanyar samun shiga aljanna cikin sauƙi. Ashe duk mai so ya samu shiga aljanna cikin sauƙi, ya kama turba ta neman ilimi, ilimi na addini, to ya kama hanyar shiga aljanna. Saboda haka wannan hadisin ya tabbatacce da yake nuna ilimi na addini da kuma ƙoƙarin yin aiki na ƙwarai yana taimakawa ba a rayuwarsa, wato ya samu abin da yake so a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ta'ala cikin wata aya yana cewa man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Allah ta'ala ya ce wanda duk ya aikata aiki na ƙwarai, min dhakarin aw untha, sawa'un daga namiji ne ko mace, duk wanda ya aikata aiki na ƙwarai, namiji ne shi ko mace, wa huwa mu'minun, alhalin yana mumini, Allah ya ce falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, tabbas haƙiƙa sai mun rayar da shi rayuwa mai daɗi. Duk wanda yake so Allah ya bashi rayuwa mai daɗi a nan duniya, to ya ƙoƙari ya yi aiki na ƙwarai yana mai imani. Rantsuwa Allah ya falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, tabbas haƙiƙa sai mun rayar da shi rayuwa mai daɗi. Wannan a nan duniya kenan. A lahira fa Allah ya ce wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. A lahira kuma Allah ya ce za mu sakanka musu da mafificin abin da suka kasance suna aikatawa. Ashe kaga mutumin da yake son rayuwarsa ta kyau, yake son Allah ya bashi kwanciyar hankali, to ya ƙoƙari ya riƙa aikata aiki na ƙwarai, yana bin Allah subhanahu wata'ala, to Allah zai masa agaji da wannan. Ko da kuma bai zama mai kuɗi ba, amma zai rayu rayuwa mai daɗi, zai rayu rayuwa mai walwala. Kun san ba kuɗi ba ne kawai jin daɗi ba. Akwai wanda da an ce rayuwa mai daɗi abin da yake ɗauka kawai sai Allah ya baka kuɗi. Ba kuɗi ba ne jin daɗi. Akwai wanda yana nan ya fi ka kuɗi amma kai ka fi shi jin daɗi, musamman ya zama to kuɗin ba na halal ba ne. Wasu kuɗin da wani zai gaya ma irin hanyar da ya same su da halin da yake ciki na ƙunci, to ba za ka sha'awar ka zama irinsa ba. Saboda haka ka ga kuɗi su riƙa razana kana ganin cewa wannan mai kuɗin kawai shi yake jin daɗi. Ba maki ma kai ka fi shi kwanciyar hankali, saboda kai kana cikin nutsuwa da kwanciyar hankali, za ka yi bacci sanda ka ga dama, ka tashi lokacin da ga dama, ba sai ka sha wani magani ba. Wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Akwai wanda baya iya bacci sai ya sha magani, kuma ya ba miliyan ɗaruruwa baya, amma baya iya bacci sai ya sha magani. Kaga ba kuɗi ba ne kwanciyar hankali da nutsuwa. Sannan ba mulki ba ne kwanciyar hankali da nutsuwa. Yanzu kai da baka da mulki, ka fi wani mai mulkin jin daɗi da kwanciyar hankali. To duk wannan bin Allah shi yake kawo wannan. Ka kwanta a kan kari, ka yi bacci lokacin da kake so, kuma ka tashi a kan kari a yi sallah asuba da kai a cikin jami'i, ba abin da ya fi wannan. Amma idan ya zamanto mutum Allah bai taimake shi da wannan nutsuwar ba, sai ya tara kuɗin ya tara, amma ba zai iya bacci ba sai ya sha magani. Zarar ya yi baccin kuma ɗan abu kaɗan zai ji akan kwano da daddare, shikenan, ko mage ce ta ɗan motsa kwano, shikenan ya tashi, yana ganin shi aka kawo hari. Yanzu a rayuwar nan ta Najeriya, da inda ka ba miliyan 100 baya, to ba kasafai kake iya bacci yadda ya kamata ba sosai. Ko a ce miliyan 500 ko yanzu miliyan 100 ta zama ba komai ba.
Miliyan 500 za ga ba ka da nutsuwa sosai, ba ka da kwanciyar hankali. Saboda me? Saboda kana tunanin za a iya kawo ma hari, za a iya zuwa a yi maka wani ta'addanci, musamman yadda tsaro ya yi karanci, za a iya zuwa a yi maka duk abin da aka ga dama irin wannan. To amma bin Allah shine kawai zai baka rayuwa mai daɗi, shine zai baka kwanciyar hankali, ka riƙa samun nutsuwa, ka riƙa samun tuma'ninatun nafs, ka zamanto cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Ko da akawun ɗinka ba kuɗi da yawa, amma sai Allah ya baka nutsuwa da kwanciyar hankali wanda wani mai kuɗin baya samun wannan nutsuwar. To bin Allah shi yake kawo wannan, kamar yadda Allah ta'ala ya ce mana amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. To tabbas za mu raya shi rayuwa mai daɗi a nan duniya, a lahira kuma wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. A lahira kuma Allah ya saka wa mutum da mafificin abin da ya kasance yana aikatawa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake samun nutsuwa a cikin sallah, yake samun kwanciyar hankali da nutsuwa. Duk sanda wani abu yayi zafi ma yayi abin nan, sai manzon Allah ya ce arihna bis salati ya Bilal, Bilal zo ka kira mana sallah mu samu nutsuwa, mu samu hutu. To mumin ya kamata ya zama a cikin bin Allah yake samun nutsuwa a cikin sallah. Amma yanzu wani shi da an kira sallah ma zai yi tsaki ya ɓata rai, a har lokacin yayi, kaga da wuya wanda ya samu nutsuwa a cikin sallah. To manzo Allah in abu yayi tsamari ya abin sai ya ce Bilal zo ka kira mana sallah mu samu nutsuwa, mu shiga cikin sallah don mu samu kwanciyar hankali da nutsuwa. To mumini kenan a ne yake samun nutsuwa, a ne yake samun kwanciyar hankali, sabanin wanda yake kafiri ko kuma a wanda yake mujrimi, shi wannan baya samun nutsuwa da bin Allah. Allah ta'ala ya ba mu nutsuwa da kuma kwanciyar hankali. Sai abu na ƙarshe cikin abin da ayoyin suke nunawa, cewa wanzazzun ayyuka kyawawa sun ƙunshi duk wani aiki na da'a ga Allah subhanahu wa ta'ala. Albaqiyatu salihatu ɗin nan da Allah ya ce, to sun ƙunshi dukkan wani aiki na da'a ga Allah subhanahu wa ta'ala, kamar sallah da zakka da azumi da hajji da umara da karatun alkur'ani da zikiri da kyautatawa mutane. Duk waɗannan ayyuka ne da ladansu dawwamamme ne a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. To aikata waɗannan abubuwan ‘yan uwa yana gadawa mutum samun yardar Allah, kuma yana sa ya samu albaqiyatu salihatu nan da Allah ta'ala yake faɗa. Sallah mutum ya riƙe ta yana yin ta akan kari, kuma ya zama to ya san sallah din, ba wai yake kawai bai iya sallah din bai zama to iqamu sala yake yi, iqamatu sala, tsayar da sallah ya ƙunshi ka san sallah din, ka san rukunanta, ka san wajibanta, ka san abin da yake bata sallah da abin da yake gyara ta. To wannan shine iqamatu sala, tsayar da sallah. Shi yasa duk inda Allah ya magana sallah yake magana in dai game da muminai ne da yaban masu sallah, to Allah sai ya hada da kalmar iqamatu sala, iqami sala, dan su ake ka tsaye da sallah ba kai sallah kawai ba, ya zama tsaye da sallah kake, kana yin ta akan lokaci, ka iya tsarki, ka iya alwala, kana kyautata karatun Fatiha na ita kanta sallah tun da rukuni ne. Manzo Allah ya ce la salata liman lam yaqra fiha bi fatihatil kitab, babu sallah ga wanda bai karanta Fatiha ba. To wanda bai iya karanta Fatiha ba yake yin lahani jali, wato kuskuren da yake fitar da abubuwan daga ma'anarsu, to wannan kamar ba sallah yake yi ba. Dole ne mutum ya koyi gangariyar Fatiha yadda ake karanta ta. Amma yanzu aka samu yanzu wani ya shekara 60 amma kyakkyawar Fatiha gangariya ba zai iya kawo ma ba, kuma musulmi ne shi. Wannan akwai ganganci a cikin wannan. Kuma duk wani turanci da wata jarida da wani waye ya iya karantawa, amma bai iya karanta Alkur'ani ba, littafin Allah. Wannan ba ƙaramin haɗari ba ne. Kamata yi mutum ko ritaya ya yi misali, ya ƙarar da rayuwarsa wataƙila a aikin gwamnati. To idan ya gama aikin gwamnatin, mai koyi ta zama yana ta karanta jarida kullum yana ƙofar gida, ko wannan inuwar ta ƙare ya koma waccan, to yi ƙoƙari ya ɗebi littattafansa ya koma makaranta, bai makara ba. Ya shekara 60 ne 80 ya je ya koyi Fatiha gangariya, to ya zama to yana yin sallah lafiyayyen sallah yadda ya kamata. In ba haka ba kuma yana ɓata wa kansa lokaci. In ka je lahira baka iya karanta Fatiha ba, kaga akwai matsala. Duk sallolin da kai akwai alamar tambaya a ƙarƙashin su. Don haka yana da kyau mu kiyaye wannan ƴan uwa. Yanzu wani zai ce Fatiha ɗin da ake rainawa misali, ake ganin ya za a ce wani bai iya karanta Fatiha ba. Tabbas wani bai iya karanta Fatiha ba.
Ba za a gane haka ba sai wata ran an zo za a ja sallah an rasa kowa, an nemi wani mai ɗan cika ido haka an tura shi, kuma ya zamanto sallah ce ta karatun fili. To a nan za ka ga abin za ga kwama cala. Wani lokacin sallah azahar ce ko la'asar, mutum asirinsa a rufe, za ga an fi saurin shigewa ma in liman baya na a sallah azahar ko la'asar. Amma a sallah mai karatun fili ba kowa ne yake saurin shigewa ba. Za a ja wannan ya ce a ai ga akar makalla wannan, za a ja wannan ya ce a ga. To wani mutum bai iya gangariyar Fatiha ba. To lallai mai ƙoƙari yan uwa, mutum ba abun kunya ba ne ka je ka samu malami ka ce, malam, ni fa na ji ana tsoratarwa akan rashin iya Fatiha din, ni kuma tun karatun da ne na alu an baki da na daina zuwa ma makaranta allan, da na gama digiri kawai aikin gwamnati na shiga, amma yanzu na yi ritaya, zuwa ne da Allah malam ka bani sati guda, kullum zan zo in karanta Fatiha ka ji yadda take, a koya min Fatiha da Allah, daga kuma a koya min daga alamtar kaifa zuwa nasi don in samu riƙa yin ingantacciyar sallah. Ruwansa ne malamin ya ce to ka 100,000 wannan tsawon sati ɗin, saboda lokaci na da zan bari, inda baka zo ba zan tafi gona, inda baka zo ba zan je in buɗe shagona ko zan je in yi kaza. Yanzu wannan tsawon satin ka kawo min 100,000, zan san yadda za a koya ma Fatiha ɗin. Kaga tun daga alifin ba'u ma zai iya koyo, zai iya faro maka. Yanzu wani aka faɗo ne sai ya ga Fatiha sai na ba 100,000 za a koya mu. Amma inda turanci zai koya sai ya je ya yi registration, in ma bai da lokaci sai ya nemo wa kansa lokacin, zai riƙa zuwa yana koyon turanci a makarantun nan da ake ta buɗewa na koyon turanci. Amma ba zai iya na lesson nan da ake na, amma ba zai iya zuwa ya biya kuɗi a riƙe masa lesson na Alƙur'ani ba, ko a riƙe masa lesson na abin da zai san addininsa. To kaga wannan ya nuna ba mu damu da addinin ba, shi sa Allah shi ma sai ya rabu da mu. Mun nuna mu addinin bai dame mu ba, ka iya baka iya ba shikenan kawai baka damu ba. To wannan yana da haɗari ƙwarai da gaske yan uwa, yana da kyau mu kiyaye wannan. Allah ta'ala ya sa mu dace. Aya ta gaba Allah ya ce afara'aita alladhi
أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا.
Na'am.
أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا؟ كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا ونرثه ما يقول ويأتينا فردا.
Na'am. Allah subhanahu wata'ala ya ce afara'aita alladhi kafara bi ayatina wa qala la'utayanna malan wa walada. Allah ya ce shin kuwa kaga wanda ya kafirce wa ayoyinmu, in ji Allah. Wa qala, bayan ya kafirce wa ayoyin kuma ya ce la'utayanna malan wa walada, lalle tabbas za a bani dukiya da kuma 'ya'ya. Allah ya ce shin kaga wannan, kana da labarin wannan? Allah ne yake tambaya, ba tambaya ba ce ta neman amsa. Afara'aita alladhi kafara bi ayatina, Allah ya ce shin kuwa kaga wanda ya kafirce wa ayoyinmu, wa qala la'utayanna malan wa walada, ya kuma ce shi tabbas lalle Allah zai bashi dukiya da kuma 'ya'ya. Allah ya ce attala al-ghaiba, shin ko ya san gaibu ne da yake cewa ya san wannan, misali ya leka allan gaibu ya hango wannan, shine attala al-ghaiba. Shin ko ya san gaibu ne? Amittakhadha inda ar-rahmani ahada, ko kuwa ya samu alkawari ne a wurin Allah mai rahama, ta yadda zai ce ai Allah baya saba alkawari. Shin ya san gaibu ne da zai ce Allah zai bashi dukiya da kuma 'ya'ya? Ko kuma a'a ya tattauna ne da Allah, Allah ya masa alkawari, ballantana ya ce Allah baya saba alkawari zai bashi wannan abu. Kaga babu ko ɗaya, shi bai san gaibu ba kuma bai yi alkawari tsakaninsa da Allah cewa za a bashi wannan ba. Kaga ashe wannan magana da yake kawai magana ce ta yawun baka, magana ce ta fatar baki kawai, da'awa ce ta fatar baki, amma babu abin da yake tabbatar da wannan magana tasa. Allah ya ce kalla, Allah ya ce a'a, sanaktubu ma yaqulu. Allah ya ce kalla, ba haka ba ne, sanaktubu ma yaqulu, za mu rubuta abin da yake faɗa ɗin nan, za mu rubuta. Wa namuddu lahu min al'azabi madda, za kuma mu ƙara masa azaba ninkin ba ninkin. Haka Allah ta'ala ya ce wannan abin da ya faɗa ɗin za mu rubuta, mun rubuta kuma za mu ƙara masa azaba ninkin ba ninkin, don yana ƙirƙirar ƙarya yana jingina wa Allah subhanahu wa ta'ala. Shi bai san gaibu ba, kuma yana faɗa abin da bai yi alƙawari da Allah ba, kuma yana cewa Allah zai yi masa wannan. To wannan hukumar da Allah ta'ala zai masa, Allah ya ce za mu rubuta abin da ya faɗa ɗin da ya zama dalili da za a kafa masa hujja da shi. Sannan kuma za mu miƙan masa da azaba, za mu yi masa azaba ninkin ba ninkin. Allah ya ce wa narithuhu ma yaqulu, kuma mu gaje abin da yake faɗa ɗin na dukiyarsa da 'ya'yansa, wa ya'tina farda, ya kuma zo mana shi shi kaɗai ba tare da wani abu ba. Dama Allah ya ce wa laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra, kowa zai zo mana shi shi kaɗai kamar yadda muka halicce shi a farkon lamari. Ma'ana ba wanda zai je duniya, ba wanda zai je lahira da cek na banki ko da ATM card ɗinsa da miliyoyi a cikin account ɗinsa, duk ba wanda zai je da wannan. Yadda ka zo duniya haka tsintiraginka, to haka kuma za ka koma zuwa ga Allah. Ko nawa ka tara ba za a haɗa wannan kuɗin abin da ka tara da su ba, ba za ka koma wa Allah da su ba. Haka yadda ka zo duniya haka za a mai da kai, sai dai a sama likafani alawayyo irin yadda ake sa wa kowa, haka za a sa a je abin ne ka. Shi kaga mutum kai ya ruɗi kansa a wannan rayuwar ta duniya. Duk abin da ka tara a nan za ka bar shi. Da ka yi ƙoƙari ka ci mai kyau, ka sha mai kyau, ka ciyar da iyalanka mai kyau daga abin da Allah ya halatta maka ya azurta ka da shi, kuma ka taimaka wa bayin Allah. Wannan shine ribar rayuwa ɗin. Amma idan ba za ka yi wannan ba, to in ka mutu haka za ka bar dukiyar, kuma sai an je an ma tambaya tun daga kwandala, tun daga fucika ma sai an tambaye ka ya kai ka samu kuma ta ya ka kashe, kamar yadda manzo Allah yake faɗa a cikin hadisi. Saboda haka ya kamata bawa ya zamanto yana tuna wannan tsakaninsa da Allah subhanahu wa ta'ala. Su ma daga waɗannan ayoyin za mu fahimci wasu abubuwa kamar haka. Daga cikin abin da za mu fahimta ƙarƙashin ayoyin, wato sakarcin kafiri. Za ka fahimci lallai kafiri yana da sakarci da kuma wato tunaninsa na shirme. Kafiri yana da tunani na shirme da kuma wato burace-buracensa mara tushe. Duk kafirai suna da wannan. Ta ina muka gane wannan? Kaga shi bai aiki na ƙwarai ba, ya karyata ayoyin Allah, amma yana cewa lallai tabbas za a bashi dukiya kuma za a bashi 'ya'ya. Kaga akwai shirme a cikin wannan. Aƙalla ko a nan duniya in kana neman wani abu, ai kana bin sababin da ake bi a samu wannan abu. Yanzu kana neman kuɗi, so kake ka yi kuɗi, ai ba zai ka kwanta a gida ba kawai, baka fita kasuwa, baka da wata gona, baka da ma'aikata, kuma kana gida a kwance kuma ka ce so kake kai kuɗi. Ai kaga za a ce dama mai ta'alimi ya ce wal jununu fununu, ko mai ta'alimi ya ce hauka dama kala kala ne, sai a ce kai irin naka haukan kenan, ko al jununu fununu, haka mai ta'alimi ya ce. Misali yanzu mutum yana neman kuɗi, so yake kuɗi, amma yana kwance a gida, shi ba wata kasuwa da yake zuwa, shi baya sai da fari, baya sai da baki, kuma baya da gona, kuma shi ba abin da ya abin da kuma yana kwance a gida so yake kuɗi. Kaga za a ce wannan irin nasa haukan kenan, ko? Ko abin da ake cewa wai randa tana ɗake Allah yake bata ruwa, irin abin da ake cewa randa tana ɗaka Allah yake bata ruwa. Ai kaga ba zai yi tana ɗaka kawai Allah ya bata ruwa ba, dole sai an nemi ruwan an zuba, ko ka biya wani wanda zai zuba. Ina jin muna ganewa. To haka shi ma kafiri yake, baya aikata aiki na ƙwarai, yana sabawa Allah, yana ƙaryata ayoyin Allah, amma yana buri wai shi lallai Allah zai bashi dukiya kuma zai bashi 'ya'ya. Ta ina to? Ya yi alƙawari da Allah ne hakan? Bai ba hanyoyin da ake bi wajen samun abu kuma ya ce zai samu. Kaga wannan ai akwai kuskure a ciki, ko? Kamar mutum ne yana kwana a shago, bai da aure, bai da mace, bai da kowa, kuma yana roƙon Allah ya bashi ɗa a gobe. Kaga wannan ya saba wa sunnar Allah. Ba wai Allah ba zai iya, a'a, Allah ala kulli shay'in qadir, amma akwai abubuwan da sun saba wa sunnar Allah. A yadda Allah ya tsara rayuwar, dole ne kai aure in kana son haihuwa, kana son ɗa, dole kai aure. Idan ka yi aure akwai buƙatar mace ta samu juna biyu. Shi ma ba ta samu juna biyu gobe za ta haihu ba, a'a, akwai buƙatar ta yi wasu watanni. Duk wannan Allah ya tsara abin sannan ta haihu. To amma ba ka da wannan duk, ba ka yi aure ba ka kaza, kuma kana roƙon Allah ya baka ɗa nan da ƙarshen watan Ramadana ɗin nan. To kaga wannan akwai wani nau'i na abin nan. To duk ana so a nuna mutum cewa duk abin da kake so ka samu, ka bi sababi. Mai son samun shiga aljanna ya bi sababi, ya ƙoƙari ya gyara tsakaninsa da Allah, ya kuma gyara tsakaninsa da sauran mutane yan uwansa da yake rayuwa tare da su, sai ya ta addu'a kuma sai Allah ya agaza masa ya samu shiga aljanna. To da haka duk mai neman abu kaza sai ya je Ya bi hanyar da ake bi don neman abu. Wannan kuma shi ake cewa tawakkali. Tawakkali fa ba yana nufin mutum ya zauna a gida kawai ya miƙe kafa ya ce Allah zai bashi ba. Ai Allah ba zubo kuɗin yake daga sama a zubo maka ba ko? Dole sai ka bi hanyoyin da ake bi wajen samu. Shine tawakkali. Ka kama hanyar da ake bi wajen samun abu, amma ka dogara ga Allah a ranka kana jin cewa Allah ne zai baka ko kuma ko ya hana ka. Wannan shine tawakkali. Amma ba ka miƙe kafa kawai ka ce randa tana ɗake Allah yake bata ruwa, to wannan ba tawakkali ba ne wanda yake na haƙiƙa. Ina jin muna ganewa. Saboda haka mun gane shirman kafiri da irin burace-buracensa mara tushe. Buri ba shi yake sa mutum ya samu abu, dole sai ya bi hanyar da ake bi don samun abu, kuma ya aikata aiki na ƙwarai, ya ba Allah subhanahu wata'ala, ya yi ƙoƙarin bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan abu na biyu, wajibi ne mutum ya kiyayi abin da harshensa zai riƙa furtawa. Lalle mutum ya kiyayi abin da harshensa zai riƙa furtawa, domin ana rubuta komai kuma za a bujiro mutum da wannan abin da ya faɗa ranar tashin alkiyama a yi masa hisabi a kai. Ina da muna ganewa. Duk abin da ka rubuta ko abin da kake faɗa yana nan ana rubuta maka shi. To ashe ka gan ka san haka ya kamata kai taka tsantsan. Duk abin da aka faɗa ya zama daidai ne, ya zama abu ne zai jawo ma yardar Allah, ba abu ne zai jawo ma fushin Allah subhanahu wataala ba. Domin harshe ɗin da kuke gani galibi shi zai kai mutane wuta, wasu kuma shi zai kai su aljanna. Wannan harshen da kuke gani, saboda shi kake faɗar kalmar shahada, da shi kake yin abubuwa na tasbihi a sallah da abubuwa irin wannan, to wannan aikin zai iya kai ka aljanna. To kuma harshen da shi mutum zai iya fita daga musulunci, ya yi ridda, da wannan harshen zai iya yi. Kuma da wannan harshen zai iya zuwa yawa mutane ƙage, sawa'un a rediyo ne irin sojojin baka ɗin nan na siyasa, mutum kawai a bashi wasu 'yan kuɗaɗe ya je ya riƙa faɗar ƙarya da gaskiya, yana zagin wani, yana duk cin mutuncin wani, yana abin nan. To kai ya ɗauka cewa wannan abin ya tafi a banza, a'a, duk ana rubutawa kuma sai an bujiro masa da shi ranar tashin alƙiyama. A ce da shi iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Karanta littafinka kai da kanka, ka isa kai wa kanka hisabi kai da kanka. Har kafirai su riƙa cewa mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadiran wala yuzlimu rabbuka ahada. Har ma su riƙa cewa wannan wani irin littafi ne, baya barin ko mun kankanta abu ko mun girmansa sai an rubuta a cikinsa. Zai ga littafin komai ya rubuta, da abin da ya faɗa na barna, da abin da ya kaza, da abin da ya na ƙarya, da zuwa yadda ya ci mutuncin wani, da duk wannan abubuwan duk an riga an rubuta. Zai zo ya ce ah, wannan wani irin littafi ne, la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, baya barin ko mun kankanta abu da aka yi ko mun girman sa kuma sai ya rubuta. Allah ya ce wa wajadu ma amilu hadira, za su samu duk abin da su aikata a halarce, za a halarto musu da shi. Wala yazlimu rabbuka ahada, Ubangijinka kuma baya zalunci. Tabbas Allah baya zalunci, Allah ya kore wa kansa zalunci. Wa ma rabbuka bi dhallamin lil abid, Allah ba mai zalunta bayinsa ba ne. Kai Allah ba ma ya nufin zaluncin, ba ma zaluncin ba, a nufin zaluncin ba Allah baya yi. Wa ma Allahu yuridu zulman lil ibad, Allah baya nufin zaluntar bayinsa ko mithqala dharrat. Duk abin da kai na alkhairi zaka same shi an taskace maka shi, abin da kai na mummuna na sharri shi ma mutum zai same shi a rubuce. Ana ɗaukar rekod, wannan rekod ɗin da mutum yake kuma za a yi kifin ɗin wannan rekod ɗin, sai ka mutu sai a ɗauko ma wannan rekod ɗin a ce ga abin da ka aiwatar kai da kanka. So da haka duk mai hankali ya kamata ya lissafo daidai. Yawan karatun Alkur'ani, abin da zai sa mizanin ka na aikin alkhairi yayi yawa, karatun Alkur'ani yana ciki. Dai harafi ɗaya lada 10 Allah yake ba mutum. Kaga Qur'ani zai sa ka tara credit, ma'ana lada mai yawa a ranar tashin alkiyama. To mutum ya riƙe wannan. Kuma duk abin da ka san ba alkhairi ne to kakka faɗa kai shiru. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Duk wanda ya kasance ya yi imani da Allah da kuma ranar tashin alkiyama to ya faɗi alkhairi ko ya shiru. Duk abin da ka san in ka faɗe shi ba alkhairi ba to kwana ma kai shiru. Saboda haka ya kamata ɗan adam ya san ana rubuta wannan, kuma akan wannan za a yi masa hisabi. Da abin da ya yi ana rubutawa Za a yi masa hisabi sakamakon abin da ya kasance yana aikatawa. Sannan abu na ƙarshe cikin abin da ayoyin suke koyarwa, kowa zai koma ne ga Allah subhanahu wataala shi kaɗai, ya bar duk abin da ya mallaka a nan duniya, da dukiya da 'ya'ya da dangi, duk zai bar su ne a nan ya tafi shi kaɗai. Idan mutum yana takama da dangi ne, da yawan dangi shi a nan duniya, to in ya mutu duk wannan dangin ba za su yi masa amfani ba, sai abin da ya aikata shi kaɗai zai tafi lahira. Dan ba wanda zai ce saboda soyayyarsa da kai ko kuna dangi ɗaya a je abin da kada kai tare shi, kai ka mutu shi bai mutu ba, ya ce saboda soyayya da dangi, ai wane yana cikin danginmu, sai ya ce a je abin da ka tare da shi. Zai yi wannan? Ba zai yi ba. Saboda haka duk wani kuɗi da ka tara a nan duniya da koma me, idan baka ba Allah ba to ka kaɗe. Domin wannan dangin da dukiya da duk wani abu ba za su yi wa mutum amfani ba. Amfanin su ne a nan duniya ka more su, ka yi alkhairi da abin da Allah ya baka na dukiya, ka taimaka wa bayan Allah, ka yi sadaka, ka yi kyauta, ka lewata wa iyali. To duk wannan in kai a nan duniya za ka samu ladansa ranar gobe kiyama. Amma zarar ka mutu, duka waɗannan abubuwan da dangi da dukiya ba za su yi wa mutum amfani ba ranar tashin alkiyama. Ashe kaga mutum ya ƙoƙari ya aikata aiki na ƙwarai, dan duk abotarka da mutum ko mai gidanka ne ba zai zo ya taimake ka da komai bayan ka je lahira. A nan aikinka ne kawai zai yi amfani, kuma gidan gaskiya ne, babu ƙarya a can. Shi sa Bahaushe ma yana ke cewa wane ya riga mu gidan gaskiya, babu ƙarya a can. Duk wani abu da ka sani gaskiya ce da gaskiya, kuma Allah zai yi hisabi ya ba wa mutane sakamako gwargwadon a irin ayyukansu. Akwai sauran lokaci? Minti 3, minti 4, a lokaci ya yi kenan. Sai dai malai karanta mana ayoyin, idan Allah ya kai mu gobe sai mu tashi da kan tafsirinsu. Wattakhadhu min dunillahi
واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا.
Na'am.
كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا. ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تعزهم عزا.
Na'am.
فلا تعجل عليهم إنما نعد لهم عدا. يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا. ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا. لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا. لقد جئتم شيئا إدا. تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال حدا.
Na'am.
أن دعوا للرحمن ولدا. وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا. إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا.
لقد أحصاهم.
لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا.
Masha Allah. Ina ga anan za mu dakata tun da lokaci yayi. Da fatan abin da muka yi daidai Allah ta'ala ya ba mu lada da kuma ba mu ikon aiki da shi. Abin da muka yi kuskure kuma muna roƙon Allah ta'ala ya yafe mana. Ko ta tambaya ko takarda, ina jin tun na aka ba da ita, tambayar kamar ba ta da tsayi sosai. Abin da take cewa, wai mutum ne yana azumi sai bakinsa ya fashe, jini ya riƙa fitowa, amma bai haɗiye ba, bai haɗiye wannan jinin ba. Shin azuminsa yana nan ko kuma ya karye? To ai kaga ita kanta ta ce mutum bai haɗiye ba. Galibi azumi yana karyewa ne da abin da mutum ya haɗiye ya kai ciki, ba ga abin da ya fito ba. Saboda haka dan bakin mutum ya fashe jini ya fito, inda bai haɗiye wannan jinin ba, to shikenan azuminsa yana nan. Daidai yake da ya tuntuɓe jini ya fito, a je a wanke wannan jinin a abin da ya ci gaba da azuminsa, Fitowar jini in dai ba na al'ada ba ne, jinin haila ko jinin biki, wannan baya karya azumi. To da haka babu wani abu akan azuminta insha Allah ta'ala. Da fata Allah ta'ala ya samu dace, Allah ta'ala ya mana jagora. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ya Ubangiji, muna roƙonka, muna tawassuli da wannan alkur'ani da muka karanta, dukkan bukatunmu na alkhairi Allah ka biya mana su. Dukkan wanda yake cikin damuwa a cikin mu Allah ka yaye masa. Dukkan wanda yake cikin kunci Allah ka yaye masa. Masu fama da talauci Allah ta'ala ka azurta su. Masu fama da gidajen haya Allah ka hore musu nasu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Allah karɓi ibadunmu, ibadun da muke a wannan wata Allah karɓa mana. Allah ka sa mu ga ƙarshen watan cikin koshin lafiya, muna masu ibada imanin wa ihtisaban. Allah ya sa muna cikin wanda za su riski daren Lailatul Qadri suna masu ibada imanin wa ihtisaban. Allah karɓi ibadunmu, Allah ka karɓa mana. Wanda suke taimakawa addinin musulunci da musulmi musamman a cikin wannan wata Allah ka taimaka musu. Allah ka yalwata arzikinsu, ka ƙara buɗe musu kofofin arziki na halal. Allah ka yawaita mana irinsu a cikin al'umma. Masu son su taimaka ba su da shi Allah ka hore musu. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Marasa lafiya mu gida da asibiti Allah ka ba su lafiya. Allah ka tashi kafaɗin su, ka yaye musu abin da suke fama da shi na rashin lafiya. Mu da muke lafiya Allah ƙara mana lafiya. Allah ka inganta mana ita, ka tsare mana lafiyar tamu, ka ba mu ikon bauta maka da ita. Wanda iyayen suka rasa a cikin mu Allah gafarta musu, Allah ka yi musu rahama, ka sa aljanna makomarsu. Mu da namu iyayen suka rage da rai Allah ka ba mu ikon kyauta musu yadda ya kamata. An rabuwa mu ta zo Allah ka sa mu rabu lafiya. Allah ka ba mu arziki mai amfani, Allah ka ba mu arziki mai albarka. Wannan jiha ta mu Allah ƙara tsare ta, ka ƙara ba ta zaman lafiya. Kasuwancin cikin ta Allah ka sanya masa albarka. Abinda ake fama da shi na 'yan daba da sace-sace da abubuwa Allah ka yaye. Allah ka ƙara mana zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Da abin da lafiya za ta buƙata na ci da sha da sutura Allah ƙara hore mana. Jihohin da ake fama da kidnapping da abubuwa marasa daɗi na rashin tsaro Allah ka yaye. Allah ka ƙarshen wannan abu. Allah ba dan halin mu ba, Allah ka ba mu zaman lafiya a ƙasar mu, ka ba mu kwanciyar hankali da nutsuwa da kwanciyar hankali ya Ubangiji. Shugabannin mu Allah ka shiryar da su, Allah ka kimsa adalci da tausayi da jin kan talakawa a cikin zukatansu. Allah ka shiryar da su, Allah ka ba su mashawarta na gari, ka ba su ikon ɗaukar shawara ta gari idan an ba su. Idan ba masu shirya ba ne Allah ka canja mana da wanda suka fi su alkhairi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum.
الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلي وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضي ألم يجدك يتيما.